Wata tawagar masu fafutuka da ke shirin shiga Gaza sun isa Libya. Wani mahari ya buɗe wuta ga ɗalibai a Australia. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana fuskantar barazanar fari a kudancin birnin Khartoum na Sudan. Ɗaruruwan masu fafutuka ne da ke goyon bayan Falasɗinu cikin wata tawaga suka tsallaka iyakar Tunusiya zuwa Libya da nufin ci gaba da kutsa kai har sai sun karya shingen da Isra'ila ta yi wa yankin Falasɗinu. Hakan dai na zuwa ne bayan da Isra'ila ta kame wani jirgin ruwan agaji da ke yunkurin keta shingen da ta yi a zirin Gaza ɗauke da mutane 12 da suka hada har da 'yar fafutukan nan Greta Thunberg. A faifan bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta, an ga yadda tawagar da ke tafi cikin ayarin motoci ɗauke da ɗaruruwan mutane suke rera taken jajircewa da tsayuwar daka. Tawagar dai ta shirya tsayawa a Libya na tsawon kwanaki 3 zuwa 4 kafin ta tsallaka zuwa ƙasar Masar, sannan su ci gaba da tafiya har zuwa mashigar Rafa, wato mashigar Rafa da ke Gaza. Kawo yanzu dai masu tsara tafiyar sun ce hukumomin Masar ba su samar musu da mashigar isa ƙasar ba. Matafiyan sun ce ayarin baya ɗauke da kayan agaji, sai dai kuma suna da nufin aiwatar da wani babban al'amari na keta shingen shiga yankin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin wuri mafi fama da yunwa a duniya. Shugaban Falasɗinu Mahmud Abbas ya ce ya zama wajibi mayaƙan Hamas su aje makamansu tare da yin kira da a tura dakarun ƙasa da ƙasa domin su kare Falasɗinawa. A cikin wasiƙar da ya aikewa shugaba Emmanuel Macron na Faransa da kuma yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman da za su jagoranci taron neman bakin zaren warware rikici da ke tsakanin Isra'ila da Falasɗinu a cikin wannan watan. Abbas ya zayyana wa wasu matakai da yake ganin za su kai ga kawo ƙarshen yaƙin Gaza da ma samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. A cewarsa, a shirye yake ya aika goron gayyatar tura dakarun ƙasashen Larabawa da na ƙasa da ƙasa domin su kasance cikin shirin tabbatar da tsaro bisa sahalewar kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. A cikin sanarwar da fadar LC ta Faransa ta fitar, ta ce ta yi maraba da alkawuran da ba a taɓa ganin irinsu ba wanda ke nuna ainihin shirye-shiryen aiwatar da yarjejeniya tsakanin ƙasashen biyu. Macron ya ce yana da aniyar amincewa da ƙasar Falasɗinu, amma kuma ya gindaya sharuɗa da dama da suka hada da kawo ƙarshen Hamas. Sai dai kuma a wasiƙar, shugaban Falasɗinu Abbas ya jaddada aniyarsa ta yin garan bawul ga hukumar Falasɗinawa da ma shirinsa na gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a cikin shekara guda, wato ƙarƙashin taimakon ƙasashen duniya. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin Australia sun tabbatar da mutuwar mutum 10 wato da ko kuma mutum 10 sakamakon harbe su har lahira a wata makaranta da ke kudancin birnin Graz. A lokacin da yake tabbatar da aukuwar lamarin, magajin garin Elkakar ya ce daga cikin waɗanda suka mutu har da wanda ake zargi da buɗe wutar ga jama'a da babban mutum guda da kuma yara da dama. Kawo yanzu dai 'yan sanda su tabbatar da wato kwashe dukkanin mutane daga makarantar tare da cewar yanzu babu wata fargaba. 'Yan sanda sun kuma ce suna kyautata zaton wanda ake zargin shi kaɗai ya tsara kai harin. Kafar yaɗa labaran ƙasar wato ta ruwaito cewa akwai ɗalibai da kuma malamai da dama da suka jikkata a harin. Ita kuwa hukumar samar da abinci ta duniya WFP ta ce al'ummomin da ke kusa da babban birnin Sudan Khartoum na fuskantar barazanar fadawa kangin fari. Daraktan hukumar a ƙasar Lauren Bukeri ta ce hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta samu rahotannin da ke nuna yadda ake fama da matsanancin yunwa a yankin Jabal Auliya da ma wasu sansanonin 'yan gudun hijira da ke kusa da Alfasha. Ta ce sun kuma gano yadda ake fama da ƙarancin ruwan sha da magunguna da wutar lantarki a wasu sassan. Hukumar ta buƙaci ƙasashen duniya da su ɗauki mataki cikin hanzari ta hanyar ƙara samar da kuɗaɗe don dakatar da yunwa a yankunan da ake fama da wannan bala'i da kuma saka hannun jari domin farfaɗo da ƙasar ta Sudan. Akalla mutane miliyan 25 ne suka ko kuma suke fama da matsanancin ƙarancin abinci a faɗin ƙasar. Rikici tsakanin dakarun ƙasar da kuma mayaƙan RSF da ya ɓarke a shekarar 2023 ya yi sanadin wato mutuwar dubban mutane tare da haifar da matsalar yunwa mafi girma a duniya. To labaran kenan zagaye na farko, Tijjani gare ka.
An gaishe ki Fauziya Dauda da kika fassara kuma kika karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji da alhazai da suka kammala aikin hajjin bana suka fara shirye-shiryen komawa gida, yayin da tuntuni wasu suka riga suka isa ƙasashensu. A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirin siyasa da kare haƙƙin ɗan adam, wato Duniya Mai Yayi, sai kuma shirin Lafiya Jari, kafin daga bisani mu karanto wasu daga cikin wasiƙun da kuke aiko mana har ma da ra'ayoyinku. To amma bari mu ɗauko tushen rahotannin namu daga Amurka. A birnin Los Angeles da ke jihar California ana ci gaba da yin fito na fito tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar nuna adawa da samaman da hukumar Amurka mai kama mutanen da ake zargi suna zaune a ƙasar ba tare da izini ba. Kawo yanzu dai an kwashe dogon lokaci mazauna birnin na ɗauki ba daɗi da jami'an tsaro domin hana su kama 'yan tiranin, yayin da a ɗaya gefe kuma sa'in sa ta kaure a tsakanin shugaba Donald Trump da hukumomin jihar ta California kan wannan mataki nasa. Daga birnin Washington DC ga ƙarin bayani tare da wakilinmu Kabir Isa Jikamshi.
Wannan rikici da ya barke tun ranar Juma'a wani yanki na karamar hukumar ta Los Angeles cikin jihar California yana ci gaba da yaɗuwa, inda har ta kai ga shugaba Donald Trump ya umarci a tanan sojojin kundin bala su 700 a cikin damara, ba ga dakarun tsaron ƙasa wato National Guards su 4,000 da tuni suka fara aikin tallafawa tsaron hukumomin tarayya na jiha din da nufin kashe wutar rikicin da ake yi. Batun yin samame walau da tsakar dare, sanyin safiya ko da rana da dakarun kama mutanen da ke zama Amurka ba da izini ba, wato ICE a taƙaice, da zanga-zangar lumana ta nuna goyon baya ko adawa da haka ba sabin abu bane. Amma a wannan karan, yayin da dakarun na ICE suka je wasu wurare ranar Juma'a a birnin Los Angeles, ciki har da wani kantin Home Depot, wurin sayar da kayan gine-gine kuma babbar matattarar leburorin yau da kullum, galibi 'yan ƙasashen Latin Amurka da ake kira Latino, sun gamu da bore da talakawa suka yi wuce ba sai da a cigaba da damƙe 'yanci ranar ba, kamar yadda wata matashi mai suna Maria ta yi tsokaci a cikin fushi.
Where they know that people are undocumented.
Ta yaya suka san cewar mutanen nan ba su da izinin zama Amurka? A matsayin mu na 'yan unguwa mun zo ne domin wanzar da zaman lumana, ba ma son araba iyali.
Separate one another.
Wannan matashiya ta zargin cewar nan da nan hukumomi suka fara kai masu farmaki da hayaƙi mai sa hawaye, inda daga bisani da abu ya kamari da kai ga sun fara amfani da harsasan roba wajen tarwatsa masu zanga-zangar, waɗanda hukumomin suka zarga da cewar sun fara jifar su da duwatsu da sinadarai masu fashewa kamar wuta-wuta. Ga misalin abin da wasu 'yan unguwa suka riƙa cewa lokacin da ICE ta je kama wata mata inda 'ya'yanta suka riƙa kuka. "Kada ku tafi da uwar, kada ku tafi da uwar," amma hakan bai hana hukumomin tafiya da ita ba. A nashi ɓangaren, gwamnan jihar ta California Gavin Newsom ya ƙudiri kai gwamnatin Donald Trump ƙara kotu saboda ta tura dakaru zuwa birnin Los Angeles ba da izininsa ba. Babban mai shari'a na jihar Rob Bonta ya ce shugaban ya wuce makaɗi da rawa a irin ikon da yake da shi.
Unfortunately, inflaming the situation.
Abin takaici shine wannan mataki zai ƙara rura rikicin ne kawai. Jigbe su a Los Angeles bai zama dole ba.
They are unnecessarily in Los Angeles.
Hukumomi na California sun tsaya kai da fata cewar bisa al'ada jihar ta saba daƙile irin wannan zanga-zanga a cikin lumana. Amma gwamnatin Trump ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin kare dukiya da rayukan jama'a, tana mai zargin magajin birnin na Los Angeles Karen Bass da gwamna Gavin Newsom, dukkansu 'yan jam'iyyar Democrat, da gazawa, har ma babban dogarin kama 'yan cilani da ke zama Amurka ba da izini ba. Tom Homan ya barazanar kama gwamnan na California, yana zargin sa da laifin hana hukumomin ICE aikin su. Duk da yake shugaban kasa zai iya bulo da doka daga ofishinsa kamar yadda aka saba gani, amma bisa dokar kasa ana tura sojoji ne su tunkari 'yan kasa bisa manyan dalilai guda biyu: idan an samu 'yan tawaye a cikin kasa ko kuma wasu bakin haure sun shigo domin mamaye ƙasar. Yanzu haka dai an kama ɗaruruwan mutane a daidai wani lokaci da zanga-zangar take ci gaba da fantsama a jihohi daban-daban. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To idan muka nufi yammacin Afirka, sojojin Mali sun kaddamar da wani gagarumin farmaki bayan wasu hare-hare da ƙungiyoyin jihadi suka kai a yankuna da dama na ƙasar. A cewar babban hafsan sojin ƙasar Malin, sun samu gagarumar nasara a yayin hare-haren ramuwar gayyar da suka kai wa cibiyoyin 'yan ta'adda da dama, inda suka yi musu mummunar asara. Abraman Hassan ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
A cewar babban hafsan sojin ƙasar na Mali, Janar Umar Diyara, An gano sansanoni da dama da ake amfani da su wajen shirya kai hare-hare na ta'addanci a tsakiya da kuma arewacin Malin. A yayin farmakin da rundunar dakarun fama ta ƙaddamar, wanda ya haɗa da sojojin ƙasa da na sama, sojojin Malin sun yi wa 'yan ta'adda rubdugu daga ko'ina, hatta da mazauna birnin Bamako sun ce sun shaida jiragen yaƙi sun riƙa kai da kawo a lokacin faɗan har a sararin samaniyar Bamako. Jibril wani mazaunin birnin ne na Bamako.
Des drones qui volaient à très basse altitude. Et si c'était des avions, le bruit allait être très grand. On peut faire la différence entre le bruit des drones et des avions.
Jirage marasa matuƙa na ta yin shawagi ƙasa-ƙasa.
Les drones circulaient très
Ya ce sa'ar mu ɗaya dai ba jiragen yaƙi ba ne ba, ai da ƙaran ya yi yawa kuma da an yi ɓanna, da dai su ne yake yin ƙasa-ƙasa suna yin shawagi a kan ɗakunanmu.
Des drones qui volaient à très basse altitude. Et si c'était des avions, le bruit allait être très grand. On peut faire la différence entre le bruit des drones et des avions.
Ya ce kuma ana iya bambantawa tsakanin hayaniyar jirgin sama da na jirgin yaƙi marasa matuƙi.
Les drones circulaient très bas, en tout cas dans mon secteur, vers les Faladiè, les Niamakoro.
Jirgi marasa matuƙi yakan yi ƙasa-ƙasa a kusa da unguwanni, galibi ya yi ta gewaye ne a unguwannin Faladiye da Niamakoro da ke cikin birnin Bamako, duk mun shaida.
Des drones qui volaient à très basse altitude. Et si c'était des avions, le bruit allait être très grand. On peut faire la différence entre le bruit des drones et des avions. Les drones circulaient très bas, en tout cas dans mon secteur, vers les Faladiè, les Niamakoro.
Tun farko dai sojojin ƙasar Malin sun fice daga ɗaya daga cikin manyan sansanonin sojin ƙasar da ke a yankin tsakiyar ƙasar a ranar Juma'a, bayan hare-hare biyu da masu jihadi suka kai a sansanin, inda sojoji da dama suka rasa rayukansu. Harin da aka kai a sansanin Bulkesi da ke a tsakiyar Malin a ranar Alhamis ya janyo asarar rayukan sojoji da dama, a cewar wani jami'i a yankin, wanda ya bayyana cewar sojojin Malin na ƙarshe da ke cikin sansanin sun arce daga cikinsa. Hakan ya janyo fusatar dakarun fama da suka mayar da martani ƙaƙƙarfa don yaƙar 'yan ta'addar. Ga abin da wannan mutumin mai suna Ahmed yake cewa.
Bon, n'a ye yɔrɔ dɔ jateminɛ, n'aw bɛ ka wuli, c'est à dire que baara kama.
Idan waɗannan jiragen da muke jin ƙarar shawagensu ba dare ba rana suna aikin lalata cibiyoyin 'yan ta'adda ne, hakan wani abu ne mai kyau. To amma shin da gaske ne haka lamarin yake? Domin a matsayinmu na mutanen da ke yankin tsakiyar ƙasar, mun lura cewar jiragen sojojinmu sukan zagaya ba tare da tarwatsa mayaƙan masu jihadi ba.
Très bas. Si c'était des avions, le bruit allait être très grand. On peut faire la différence entre le bruit des vers les Faladiè, les Niamakoro.
Waɗannan hare-hare dai na sojojin Malin na mayar da martani sun zo ne a daidai lokacin sanarwar da rundunar dakarun Wagner ta Rasha ta ba da a ranar Juma'a da ta gabata na kawo ƙarshen ayyukanta a Malin. Yanzu haka dai rundunar sojojin Afirka ita ce ta maye gurbanta, wacce ta fara aiki ƙarƙashin kulawar ma'aikatar harkokin tsaro ta ƙasar Rasha. A hukumance gwamnatin Mali ta amince da kasancewar sojojin Wagner na Rasha tun ranar 21 ga watan Disamba na shekara ta 2021. Mali na fama da tashashen hankula daga ƙungiyoyin masu jihadi da ke da alaƙa da Alƙaida da IS tun a shekara ta 2012. Haka ma a shekara ta 2012 birnin Timbuktu ya kasance ƙarƙashin ikon mayaƙan jihadi na tsawon watanni.
Rahoton Abdurrahman Hassan kenan, kuma kada a sha'afa waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana. Kafin shirin ya ɗora, bari mu ɗan sarara. To idan muka nufi tarayyar Najeriya, gwamnonin yankin arewacin ƙasar sun koka kan yadda hare-haren 'yan Boko Haram da kuma na ɓarayin daji ke ci gaba da haifar da ƙalubalen tsaro da ke barazanar neman hana manoma yin aiki a gonakinsu, musamman a wannan lokaci na fara saukar damuna. Sai dai gwamnonin sun ce za su ɗauki matakai na bai ɗaya tare da haɗa kai ga da gwamnatin tarayya domin a magance matsalolin tsaron don manoman ƙasar su samu sa'ida. Daga birnin Maiduguri, fadar gwamnatin Borno, ga rahoton da wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Sabbin hare-hare da ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP da ke kaiwa sassan jihohin Arewa maso gabashin Najeriya da kuma hare-hare da tashin hankali da ake samu daga yankin arewa ta tsakiya har ma da fitinar barayin daji na neman hana manoma fita gonaki a yankin arewacin Najeriya a daidai lokacin da damuna ta fara kankama a ƙasar. Wannan ne yasa gwamnonin yankin arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabansu kuma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, bayyana damuwa saboda yadda matsalolin tsaro ke neman hana manoman zuwa gonaki, lamarin da ka iya haifar da barazanar ƙarancin abinci da hauhawar farashin kayan masarufi.
Wasu manoma sun bayyana min halin da suke ciki dangane da matsalolin tsaro da ke haifar musu da tarnaƙi a zuwa gonakinsu.
Kullum Boko Haram kwana 2, 3 suna zuwa suna karɓa kuɗin, suna kashe mutum. Ba zai wuce sati ɗaya ba sai da Boko Haram sun fita. Sun je gwana ma suna gudu suna zuwa.
Muna jin tsoro Boko Haram shine muna ta yawo a bakin kwalta. Kowane shekara muna sa abu ɗaya. Inda muna samu shiga ciki ciki kam za mu sa dawa, za mu sa joro, za mu sa jaladin, amma za mu samu amfani da yawa.
Muna neman gwamnati ta taimaka muna da yanayin tsaro, kuma a duba girman Allah tallafa muna da yanayin halin da muke ciki, a ba mu tallafi, shine za mu iya shiga jejin nan, tunda ba mu da wani sana'a da muka iya sai wannan noma.
Su ma shugabannin ƙungiyoyin manoma sun nuna damuwa kan halin da ake ciki, wanda suka ce in ba an tashi tsaye ba da wuya a iya magance matsalar yunwa da tsadar abinci, kamar yadda Honorable Muhammadu Magaji, sakataren yada labarai na ƙungiyar manoma ta Najeriya wato AFAN, ya shaida min.
To tabbas akwai matsalar tsaron nan a arewacin Najeriya, kuma lalle zai hana noma, domin yanzu ne yawancin wurare sun yi shuka da duk ake da matsalan rashin tsaron nan, to za ka samu ba abin da aka yi, ko sharan gona ba a yi ba saboda wannan matsalan. Wannan abu ne babba wanda ya kamata a yi tsaye wanda ka yadda gwamnati suka ɗauko cewa yaƙi da wannan bandi da Boko Haram da a nemo a tabbatar cewa manoma su yi noma, wannan shine abin da ya kamata a yi da hanzari ba tare da ɓata lokaci ba.
Don magance wannan matsala, gwamnonin na shirin haɗin gwiwa inda za su haɗa kai da sarakunan gargajiya da shugabannin tsaro da ƙungiyoyin fararen hula domin ɓullo da sabbin tsare-tsare na samar da zaman lafiya. Ga abin da gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, ke cewa.
Tsaro shine kusan na farko, kuma yanzu shine ya fi damun, kuma ita kanta gwamnatin tarayyar tana dame da yadda za a yi. To amma yaya za a yi, da wa za a yi? Wannan yana buƙatar tuntuɓa ne a kullum. Shi yasa ka ga mukan yi yawan zama, kuma kowa kai magana zai ce maka ga matakin da yake ɗauka. Amma in ba mun haɗa dukanmu ba, abin da ya shafi Katsina zai iya tashi washe gari ya iso Gombe, saboda mutanen mu ai kusan abu ɗaya ne. To dole ne mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi dabarun da za a yi mu samu tsaro, mu samu zaman lafiya, sannan kuma mu faɗakar da mutane, mu ɗora su bisa turba domin arewacin Najeriya ya ci gaba kuma Najeriya ta ci gaba gaba ki ɗaya.
Rashin noma saboda wannan matsala ta tsaro ba jihohin arewacin Najeriya kaɗai zai shafa ba, har ma da sauran sassan ƙasar. Matsalar kuma za ta iya haifar da matsatsin tattalin arzikin ƙasa da wahalar rayuwa a faɗin ƙasa baki ɗaya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To yanzu kuma bari mu nufi ƙasa mai tsarki wato Saudiyya. Yanzu haka alhazan da suka kammala aikin hajji na bana sun fara shirye-shiryen komawa gida yayin da tuntuni wasu kwa suka isa ƙasashensu. Wakilinmu Ubale Musa da ya halarci aikin hajjin na bana ya yi mana nazari kan yadda hajjin na bana ya gudana cikin sabbin matakai da hukumomin Saudiya suka samar, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga ƙasa mai tsarkin.
An dai kurari, an kuma kai har ga kama da dama, duk a cikin neman biyan buƙatar tsarkake tsarin hajji a shekarar bana. To sai kuma daga dukkan alamu hajji na bana na shirin kafa tarihin zama ɗaya a cikin mafi ɗaukar hankali a lokaci mai nisa. A karan farko dai an yi hajjin cikin matakai na tsaro, kowa zafi da ya da hankali na hukuma. Tsarin na bana yana zaman daban a tunanin Farfesa Mansur Sokoto da ɗauki lokaci yana zuwa aikin na haji.
Tsakani da Allah, ban taɓa ganin lokacin da hukumar Saudi Arabia suka yi jajirce, suka yi da gaske cewa sai alhazai sun samu sa'ida kamar wannan karon ba. Adadin kansa an rage shi, babu inda ba a faɗaɗa ba. Duk da wurin ɗawafi ya yalwanta, ya ƙayatar ƙwarai da gaskiya ishe alhazai. Wurin sa'ayi daman shi tun kafin yanzu an buɗa shi. To haka filayen ibada tun daga Makka zuwa Mina, Mina zuwa Arafat, Arafat zuwa Muzdalifa, Muzdalifa dawa Jamarat.
To sai dai kuma ko bayan batun na ibada, shi kan tsarin kaiwa zuwa shiga hajjin ya sauya. Tun da ya ƙasa ta Saudi Arabia ta haramta masu kowane nau'in izinin shiga ƙasa cikin aikin na haji. Haka kuma su kansu ƙwararru da ke zama cikin ƙasar sun kalli barazanar mayar da su zuwa gida da ma haramta musu hajjin a tsawon wasu shekaru guda 10 in har suka kuskure zuwa ibadar a bana. Malam Uba Mana dai na zama tsohon kakakin hukumar alhazan tarayyar Najeriya.
Wani abu da sai kira majamila biza. Za ka zo ne baka da gurin kwana, kai dai kana da bizar. Baka da gurin kwana a Makka, Muna da Arafa. Sai dai ga mutum yana raɓe-raɓe ya samu gurin da zai zauna ya aikin haji. To bana da aka fito da wannan doka, za ka ga duk wani aiki a Muna bana ya san ba samu cunkoso kamar na shekarun da suka wuce ba. Haka wajen ciyar da mahajjata. In ne zan ce har yanzu da guntun gyara shine kamar wajen ɗahara.
Sama da mutane 300,000 ne dai yanzu haka ke hannun mahukuntan Saudiyar, ko bayan barazanar da kamfanonin hidima na alhazan ke fuskanta yanzu.
Wata sabuwar sanarwa ta hukumomin Saudiya dai alga misali ta ce duk wani kamfani da cibiyar da ke hidimar aikin haji na iya fuskantar tarar riyal 100,000 bisa duk wani alhajin da bata kai gida a lokaci ba. Dr. Bashir Umar da ya share lokaci cikin ƙasar ta Saudi Arabia kuma ya ce Larabawan na ƙasar ba sa wasa a cikin umarnin na.